Cin mutuncin Kwankwaso a APC ba wadda na ragawa. Amma abin da ya kamata a lokacin, Ganduje ne kaɗai zai hana wannan rigimar. Ya ƙi hanawa, shi sa ban ga girman Ganduje a lokacin nan ba. Idan aka zo aka faɗa Kwankwaso magana a rediyo, sai na rama masa. Sai dai na je gidan gwamnati a kore ni, kuma haka nake shiga gidan gwamnati. A gidan gwamnatin nan fa an sha bi na da wuƙa.
Ba Garba ko zai sai ka ce ɗanyen nama a bika da wuƙa.
Na rantse maka da girman to ana da hedu Ana da hedu da jami'an tsaro, gida da shaida ne, jami'an tsaro shaida ne. Ganduje a gabansu aka kai na da wuƙa, a gabansu aka kai na da wuƙa. Wani ana ce masa Sharu, aka bashi kuɗi yanke ni. Ya ga ɗirke ke daga ƙauye kawai ji yake katon banza, da ba kowa shi zai mutu wallahi. Aka kai na raddadadada, jama'a suka tare. Wani ana ce man Musa CIB ya zo ya turmushe shi. Shi kadai Musa ɗin, shi ma kansa Musa ya dai kusa fitsari a wando saboda tsoro. Ya ga wuƙa fara kal za a yanka Garba Kore, shi ke inna lillahi wa a gidan gwamnati. Wa zai ba mu tsoro? Yaron nan a titi ya mutu, a kaddara irin tasa ta mutuwa. Allah ya ji kansa da gafara. Sharu ba addu'a muka yi masa ba, ba fatan mummuna muka yi masa ba, muna nema musu gafara. Ina so ka sani, duk wanda bai dage mun yi wannan abin da muke yi yanzu na haɗa kan Kwankwaso da Ganduje ba, in dai ɗan siyasa ne ya isa magana, in dai yana iya magana a rediyo ko yana iya magana gaban babba, wallahi al'azimu sai Allah ya taɓa shi akan wannan rigimar.
Wai Garba Kore, me alaƙar zuwan Ganduje Kano jiya da kuma aiko da takardar sammacin Sarki Sunusi?
To ba faɗa ake ba? Ƙanin ubanka ne fa da ubanka suke faɗa. Misali ne maka, karkace na zage ka. Idan ƙanin mahaifinka da mahaifinka suna faɗa, gidanku zai zauna lafiya? Na faɗa, zan kuma faɗa yanzu. Kwankwaso da Ganduje, abin da ake yi yanzu cin amana Kano suka yi. Duk ciki ba nagari. Domin kalmar da na faɗa, na ce da kai me yasa nake faɗa Kwankwaso, ban gaya maka ita ba. Yanzu zan faɗa maka ita. Na ce maka da ina faɗa wa Ganduje ne saboda ya bari ana faɗa Kwankwaso, shi ma yana faɗa Kwankwaso. Ni a guri na tunda shi ne gwamna, shi ne mai laifi. To da Kwankwaso ya samu dama ya kori Ganduje, kuma wannan kayan na siyasa na faɗi tarihinsa ko ban faɗa ba ana. To Ganduje kamata yi da Kwankwaso da Abba Gida Gida su mai da Ganduje shine baya daidai. Sai suka ɗau irin atakin ɗin da Ganduje ya ɗauka. Duk laifin da Ganduje yi a baya shi suke yi yanzu. Na farko ka ga rusau ɗin nan, na faɗa na kuma faɗa, wallahi azimu Abba Gida Gida sai ya kwanta a kabari zai ga masifar da yi a wannan masallacin idin. Wallahi azimu Allah sai ya taɓa shi akan wannan. Kaga dai ba ni ne Allah ba, na san akwai jahilansu suna nan. Ka ji Garba har rantsuwa ke Allah sai ya ga. To ɗauka kai gwamna ne tsira? Gwamnan banza?
A gwamna Garba Kore.
Gwamna tsira ne? Barin gaya ma, gwamna ba alkhairi bane a gurin mutanen Najeriya.
Gwamna.
Gwamna ba alkhairi bane.
Amma ai a tausasa kalma akan gwamna.
An ƙi a tausasa. Zagin sa nayi? Wallahi al'azimu gwamna ba alkhairi bane, ka fi shi rufin asiri. Bari in sake rantse inda mai ja izo rediyo ya rantse. Na rantse ma da wannan ya halicce ni Ubangiji na. Ka fi gwamna rufin asiri. Amma gwamna ya fi ka wadatar duniya. Ba zai gane wannan wadatar bala'i ba ce sai ran da Allah ya tambaye ya fara kama shi. Yanzu zan baka misali. Ɗauki rayuwar rantsuwa ma yanzu kaɗai da Ƙur'ani. Amir, kai tunani da kai da masu sauraro na. Duk wannan aka rantsar da shi a musulunci, in dai rantsuwa ce ta siyasar Najeriya a musulunci, daidai take da rida.
Rantsuwar.
Rantsuwa. To bari an maka tambaya guda.
Garba Kore, Ganduje fa ya rantse.
Da Allah Ya yi rida shi ma inda ya rantse din. Bari to Allah ka saurara. To wani ware ne a ciki kar? To burinka a zagen ko ka zagen ko? To bari in dawo in fito maka sosai. Na taba cewa Ganduje ya rantse yayi nasara? Yanzu da nake gaya Abba shi na fara gayawa. Na faɗa Shekarau rantsuwa bala ce shugaba Shekarau fa yana da ransa. Aka ce za a yi mun kantoma a Dawakin Kudu, na ce in dai kantoma ne, in dai zan rantse ba na so.
Kai ɗin.
Za a yi wa Gida da Kumbotso, ya ce in dai kantoma ne, in dai zan rantse ba na so. Gida da ya ce mu karɓa Garba, na ce ka karɓa ka halaka, mu karɓa mu halaka, wata 3 ne. Da in wannan rantsuwar gwaran ta tsirara daga Ƙofar Nasara zuwa Dawakin Kudu.
Ai, amma to ai ka rusa tarihi, Garba Kore.
Tarihin kai ka damu da tarihin yanzu kai kake faɗi suna na a gari? Sai na yi wannan zan zama tarihi. Mu koma kalmar rida da na faɗa ba. An zo an rataya maka Qur'ani. Amir, kallaci kanka a musulmi. Ka da yadda da la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi ko? Ba magana ce ta in koya maka ba, ai ka yi imani akan wannan ko? To idan aka rataya maka Qur'ani, a cikin rantsuwar da za a yi da kai da Qur'ani akan mulkin da za ka yi a Najeriya, akwai wata kalma da ake aka cewa ka yarda duk abin da ya karo da constitution.
Dan ka nutsu ka gane da kai da masu sauraro. Ka yadda, Amiru, duk abin da ya karo da constitution za ka take shi? Ma'ana ba ruwanka da shi? Za ka ce yes, ka yadda. Amir, ka san haka ko baka sani ba? To ka san babban abin da fara karo da constitution?
A'a, sai ka faɗa, Garba Kore.
Qur'anin da karataya. Shi Qur'anin da karataya shine na farko da ya fara karo da constitution. Ka yadda ko baka yadda ba? Maka gwari-gwari? Qur'anin da aka rantsakar da kai da shi, aka ce ka yadda a cikin rantsuwar da kake, ka yadda duk abin da ya karo da constitution zaka take shi, ka ce ka yadda. To shi Qur'anin yana daga cikin wanda ya karo da constitution. Haka Bible, akan haka za a rantsar da masu Bible. Shi ma Bible din ya karo da abin da yake constitution. Bari mu yi gwari-gwari. Constitution ya yarda dan Najeriya ya yi abin da yake so. Qur'ani ya yarda? Mu tsaya iya nan kar mu dara. Tunda ni ba malami bane. To daga nan ya kuka ɗauko da kai da Allah? Tun daga nan. Shi yasa na rantse maka a wani program a nan gidan rediyon, na ce duk wanda ya rantse da Qur'ani akan mulkin Najeriya, tun ran da ya rantse Qur'ani yake cin sa.
Yanzu Garba Kore, maganar sulhun nan, maganar haɗa kan nan misali. Da yawa mutane suna cewa rasuwar Galadiman nan dai da ita za mu yi ta buga misali.
Ita ce abar misali.
Yawwa, an ga yadda duk waɗanda ake hayaniyan nan suka haɗu a waje ɗaya kamar an yafi juna.
Har yau ɗin nan da muke magana da kai.
Amma zuwan Ganduje da ya je fadar Aminu Ado, kalmomi da kuma gayyatar da ake wa Sunusi Lamiɗo, sai ake ga kamar yana da masaniya za a gayyace shi.
Amma kai me yasa kake son Kai fa Amiru babban ɗan jarida ne.
Kamar su suka kitsa irin A to Garba Kore, ai rigima ce tsakanin ɓangarori biyu.
Ka saurara mana da Allah. Kai fa babban ɗan jarida ne. Ka daina ɗaukar kanka, ba yau ka fara harkar nan ba.
Ai kar ka ban cin hanci, Garba.
Na zuwa, ka saurara sai na baka. Ka girma a harkar nan. Ai yaban Annabi lada ne. To yaban gwani ma ya zama dole. To ni na ƙirƙira ko kai ka ƙirƙira? Kalma ce da Bahaushe ya zo da ita. Kai fa ɗan jarida ne babba, bari maka wani misali. Ai da kai maganar na ce maka ai faɗa ake da uba da ƙanan uba, har ne misali da kai. Na ce ina gida zai zauna lafiya. Ni akan me nake faɗa ne? Wannan faɗan a daina. Ai akan haka nake ta magana ko?
To waye mai kunnen ƙashi tsakanin ɓangarorin biyu?
Duk suna da shi, duk ba su da kirki. Dukkan su ba su da kirki. Yanzu maka misali. Ai na ɗauko maka tarihin Ganduje. Na yi rigima da Ganduje ne yana mulki saboda yana bari ana zagin Kwankwaso. Wadda suke zagin Kwankwaso na yanzu ko magana ba sa iya yi saboda rashin gaskiya da rashin kunya. Garba ko ya daina magana? Na yi magana ne, na ɓata da kowa ne a APC saboda mutuncin Kwankwaso ya tsira. Ka ji wannan ko baka sani ba? Amma kai ma shaida ne ko ba shaida ba ne? Dole mutanen gari ma shaida ne. To yanzu kuma ina gaya Kwankwaso magana ne saboda ina yin abin da Ganduje ya yi a baya. Ai Kwankwaso uba ne. Da Kwankwaso ya kafa gwamnati, ai ya kada Ganduje ko? Ita na faro maka na daina. Da ya kada Ganduje, kar iya dai abin da Ganduje ya yi. Abba Gida Gida yana daga cikin masu neman sulhu a lokacin da Kwankwaso yake ƙasa, Ganduje yana mulki. Kar iya ya aikata abin da Ganduje ya aikata. Kai ne kace ba ma guje kazami ne, ba ma guje baya sallah, ba ma guje sai ka kau da shi. Wani misali shi ma na baka, ban ce Ganduje ba ma guje ba ne. Sai ka kau da ba ma guje. Abin da ya kamata ka kau da ba ma guje ka kore shi ne riba, ko ka shirye da shi ne riba? Ka kada ba ma guje a sarauta. Sai ka koma kuma ka fahimtar da Maguje Qur'ani da littattafai, ya san Allah da manzo, ya ba Allah. Idan Ganduje ja ya jahilci ko da ya rashin kirki, da ya yi rigima da bata dace ba, da ya yi butulci, yanzu ku me kuke yi? Ya zanga girman Kwankwaso. Da da nake yaban Kwankwaso, nake cewa Kwankwaso abin da aka yi ba kyauta ba, biya na yake ko ku sa ni yayi ko wani nasa ne ya sa ni? Saboda Allah ne. Yanzu ma da nake gaya mar magana, saboda Allah nake gaya mar magana. Kwankwason waye? Me yasa yanzu shi ba zai zara ido ba? Da yayi haƙuri, Allah kuma ya taya shi, ya kuma rama masa. Yanzu fa shi yake wa Ganduje abin da Ganduje ya masa, Allah kuma yake rama Ganduje.
Amma yanzu kana ganin ƙarshen rigimar nan ko misali, kana ga alaman za a daina ta?
To alamar dainawa ko kar a daina, wa ya ji kunya? Ni dai Garba Kore koyo aka binne ni. Duk Kano ba ne sai ce Garba Kore ya rura wuta. Kuma koyo kaji ana zagin Garba Kore akan mutanen nan ne. Na ce su bari. Me na gaya wani? Me nake nema gun wani? Tun da Ganduje ya Kwankwaso ya gama gwamnati bai taba gani na ba. Sai sau ɗaya. Shi ma sai da na gaya Ganduje na shi zan je gaida Kwankwaso a Abuja. Ya ce ka je. Na je na gaishe shi, muka tattauna, na taso ne tafiya ta. Tun da ya kafa gwamnatin nan.
Har yanzu.
Har yanzu. Me zan masa? Me zai mun? Da can me yi mun? Ai da ce ma ni akwai wanda zan bi 100% in je shine masoyina na gaskiya, Ganduje ne. Ko me yake, Ganduje ne masoyina na gaskiya. Wani misali nake baka. Amma Kwankwaso a matsayinsa na uba, a matsayinsa na dattijo, A matsayinsa na mai hankali, a matsayinsa na mai garin Kano, shine gishirin wannan rigimar ta yanzu da ake yi.
Idan ya kasance, Garba Kore, sai an binne ɗaya daga cikinsu a siyasance, wa kake ga za a iya binnewa?
Wai wa za a binne?
A siyasance, ko ɓangaren Kwankwasiyar ko na Gandujiya.
Dukkansu asararru ne. Bari maka in sake maka gwari-gwari, kana jaddada wannan tambayar. Laifin Kwankwaso, laifin Ganduje da rigima da Kwankwaso.
Wai nufi nawa za a iya galaba a kansa in aka ci gaba da tafiya?
Kamar yaya?
Ko Kwankwaso ya galaba
Oh, yanzu so kake ma'ana akan abin da suke ciki?
Eh mana.
Ana ce maka dukkan su asararru ne. Amma yanzu wanda zai ci riba da su in ba su shirya ba, Ganduje.
Shi zai ci riba akan Kwankwaso?
Sai ya ci, ya kai su kasa wallahi.
Ha, suna da gwamnatin Kano, Garba.
To shikenan, zan maka wata tambaya. Ai wani dan Kwankwasiya ma ya taɓa min wannan maganar. Ka san a cikin yan Kwankwasiyan nan yanzu akwai wasu masu hankali wanda suna burge ni. Na farko, wannan kwamishinan yaɗa labaran da ya zo ɗan siyasa ne. Ka fahimci ɗaya? Na biyu, akwai ɗan majalisar ka na Madobi, ina jin kuna shirye da shi nan, ɗan siyasa ne, ya san abin da yake. To zan ba da misali a kansu. Akwai wani yaro nan da kuke da hira da shi, Tinubu, duk da ya ce a daina gaya ma Tinubu.
Mustapha Tinubu.
Mustapha Tinubu ɗan siyasa ne. A cikin maganganunsa akwai tsafta a ciki. Suna da yawa irinsu. Allah ya ji kantanka yana ciki. To ka ɗauko daban-daban, za a iya tara su da yawa. Ka gane ko? Ba duk aka tara aka zama da yawa. Su waɗannan suna da ɗabi'a ta a ci nasarar rayuwa. Ba 'yan jari hujja ba ne, ba 'yan ka biya mu zagi uban kowa ba ne. Ka gane Hausar? Suna da mutunci a idan mutane. Mun san masu mutunci. To irin waɗannan mutanen, in ka kallaci abin da suke yanzu, su ne masoya Kwankwasiya na gaskiya. Amma wallahi nan na rantse maka, sai Ganduje ya ga bayan Kwankwasiya in dai ba a shirya ba. To yau zan kuma rantse maka. Na farko, kafin ma a rantse maka tukuna, an baka wasu misalai. Ai sun yi sarki, mun yi sarki. Duk in kai tambaya 100 na baka labarin nan. Da suka yi sarki, me laifinsu? Me ya sa mu muka yi namu guda biyar?